Da Musulmi da Kirista su rungumi zaman lafiya, su daina yadda waɗansu masu son zuciya suna amfani da su, suna juyar musu da tunani, suna haddasa musu rashin zaman lafiya bayan sun san auratayya ana yi tsakanin Musulmi da Kirista a Jos da wasu wuraren a Najeriya. Amma yanzu ba gaira ba dalili, son zuciyar waɗansu, wanda sau da yawa na siyasa ne da na tattalin arziki. Matsayar Majalisar Ƙoli ta neman aiwatar da shari'ar Musulunci a Najeriya, wato Supreme Council for Sharia in Nigeria, ita ce cewar wajibi hukumomi su tashi tsaye su hana wannan rashin hankalin a wasu waɗansu su dinga far musu suna halaka su. Ƙololuwa gwamnati ta ce maza a dakatar, a hir kada a kuma a yi ƙoƙari a kamo waɗanda suka yi, shi kenan sai a ji shiru, gobe sai wasu ma su kuma yi. Saboda haka wajibi ne, wajibi ne, an gaji da wannan gafara ɗin da gwamnati take yi, ta kamo waɗanda suka yi, ta hukunta su don kada wasu gobe su. Muna ta'aziyya ga waɗanda suka rasa wasu nasu, sannan kuma muna yi wa waɗanda suka rasa rayukansu addu'a, Allah ya ji kansu da rahama. Muna fatan 'yan ƙasa ko su taya kansu da ƙasa addu'a, Allah ya dawo wa da ƙasa lafiya. Amma su ci gaba da matsawa hukumomi lamba cewar sun gaji da wannan kashe-kashen, a hukunta waɗanda suke don a dakatar da abun.
Dakta, kafin ku fitar da wannan sanarwa, shin kun tuntuɓi sauran mutane da kuma stakeholders da suke waccan jiha ta Filato domin jin menene musabbabin taso da wannan hatsaniya?
Sosai ma an yi tuntuɓa gwargwadon iko. Wannan majalisar tana da wakilci a kowace jiha ta Najeriya, kuma daga cikin jagororinta akwai waɗanda 'yan Filato ne. Sun san ciki da wajen rigimar, sun san abin da yake gudana, kuma ana garzayowa gurinsu sanda rigima ta taso a kawo musu koke-koke daga cikin jagororin abin nan wannan ƙungiyar.
Kamar wane saƙo kuke da shi ga su dukkanin al'umma waɗanda suke musulmi da ma mabiya addinin Kirista da ke zaune a waccan jiha ta Filato, musamman kan batun zaman lafiya?
Wannan saƙon namu da muka fitar yana daga ciki cewa duka da Musulmi da Kirista su rungumi zaman lafiya, su daina yadda waɗansu masu son zuciya suna amfani da su, suna juyar musu da tunani, suna haddasa musu rashin zaman lafiya bayan sun san da sun zauna lami lafiya kuma sun ji daɗin zaman lafiya, har auratayya ana yi tsakanin Musulmi da Kirista a Jos da wasu wuraren a Najeriya. Amma yanzu ba gaira ba dalili, son zuciyar waɗansu, wanda sau da yawa na siyasa ne da na tattalin arziki, ba na addini ba, ba dan addini suke yin rigimar ba. Sai kuma su sa waɗanda suke kishin addininsu su zo suna rigima, suna halaka akan buƙatunsu. Saboda haka su waye da haka, su ce sun ƙi da duk wanda yake zuga su, su faɗa da 'yan uwansu da Allah ya haɗa su zama guri ɗaya.
Za a yi mamaki idan aka ji kun faɗa haka, ganin yadda aka hangi wani bidiyon wani farar fata yana wasu kalamai masu kama da tunziri ga mabiya addinin Kirista, ba a ji irin ƙungiyoyi irin wannan naku sun ja hankalin gwamnatin tarayya da jihohi kan a taka masa birki daga wannan yunƙuri ko waɗancan kalamai.
Akwai abubuwan da muke ganin ya fi maslaha mu yi magana da shugabanni na ƙasa masu madafan iko akan mu fito kwararo mu yi maganar su. Akwai abubuwan kuma da muke fita kowa ya ji. Saboda haka idan an ji ba mu yi magana akan wani abun ba, ba wai ko ba mu ji ba ko ba mu sani ba ko ba mu yi komai a kai ba ne. Akwai abin da in an yi amfani da ilimi za a ga ga hanyar da za a fi samun natija idan an bi. Saboda haka ana sane da wannan, an yi ana abin da ya kamata a kai.
Kamar yadda ka ce da a Filato ana zaune lafiya, sai a ce kana ganin a yanzu nan gaba akwai wasu hanyoyi da za a iya bi wancan zaman lafiyan ya dawo a waccan jiha?
Da yardar Allah, na ɗaya wayar da kan al'umma su san cewar wannan abun fa ba shi ne, ba ita ce mafita ba. Su san cewar waɗansu fa suna amfani da su a fakaice saboda biyan buƙatarsu. Na biyu, a samar da shugabanci na gari wanda zai dakatar da abun ta hanyar cewar na farko a yi shugabanci na adalci, ba cuta ba cutarwa. Na biyu, duk wanda yi wani ta'adi a kama shi a hukunta shi. Shikenan, shikenan, ba wani abu ne mai wahala ba.